Muna da matsalolin da suke damunmu a cikin wannan al'umma, musamman akan matasa, kamar haka: kashe-kashe da zubar da jini da ta'addanci da tijarar ɗan adam, a kai ɗan adam kasuwa a kasa a sayar, ko a kama shi a yi ciniki a biya, ko yaro da shi da abokinsa kurin suna jayayya ya fasa gindin kwalban lemo ya caka mai a tumbinsa ya kashe shi, ko yaro yana tafiya da zabira askar wanzamai a wandansa da an yi rikici da jayayya ko akan bol ko akan siyasa ko akan kaza. Kashe-kashe ya yi yawa a cikin wannan al'umma. Wai don Allah ina za mu kai kanmu? Ku gaya mu. Mu ji da sace mu da ake yi duk duniya. Kun ji na gaya muku, ga malam yana kusa da ni yana bincike. Duk duniya ba inda ake yin abin da ake a Najeriya. Duk duniya sai a Najeriya. Duk duniya, a faɗi ƙasashen duniya, irin wannan abin dai da ake yi, a saci mutum, a kama shi, a kai shi daji, a yi cinikinsa, a ba da kuɗi, in ba a bayar ba a yi kaza, ko kuma an bayar ɗin a kashe shi. Sai nan ƙasar. Na ji daɗi ga shugabanni, ga iyaye a gabanmu da 'yan siyasa. Ɗan uwa Baffa Misau, ga kanan Allah ya kai ku Abuja, Allah ya ba ku dama. Idan a kujerar siyasa ka, in ba ka yi mana komai ba, ka zaburi gwamnati da Najeriya kasa aka kashe wannan abin, mu ka biya mu komai. Allah ya maka albarka da kai da iyayenka da 'yan uwanka gaba ɗaya. Kuma wannan saƙon ka ɗauke shi ka kai shi cikin shugabannin ƙasar nan, cikin sanatoci, 'yan majalisa da shi mai girma shugaban ƙasa. Billahi azimu, rayukanmu suna da tsada kuma muna son iyalanmu. Ana maida mana 'ya'yanmu marayu, muna ji muna gani, marayun Allahu alamu. Kashe-kashe ya yi yawa, kuma duk masu wani abun yara ne matasa.